Yau in Allah ya so ya yarda, a cikin wannan shirin namu za mu yi bayani ne akan falala da kuma irin alkhairi da ke da kwai a cikin yin istighfari. Al'ummar musulmi, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya muku albarka gaba ɗayanku. Ana so mu rinƙa yin istighfari a ko da yaushe, domin istighfari yana da lada da yawa. Istighfari yana da amfani da yawa. Istighfari yana da alkhairai da yawa. A cikin Alƙur'ani Allah yana cewa: "Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana kema mutanen shi: ya ku mutane na al'ummata, ku nemi gafaran Allah, ku yi istighfari, domin Allah mai gafara ne. Duk irin zunubin da mutum ya yi, duk irin kuskuren da mutum ya yi, idan mutum ya tuba ya nemi Allah ya yahe mishi, Allah yana yahe ma mutum. Yau laifuffukanmu suna da yawa waɗanda muke yi. A cikin kalamai muna kurakurai, a cikin ayyuka muna kurakurai. To don haka ake so mu yawaita istighfari domin Allah ya yahe mana waɗannan kurakuran da muke ta aikatawa a koda yaushe. Yau daga safe zoke yanzun nan kuskure nawa muka yi? Kaga in muna istighfari, waɗannan kurakuran namu sai Allah ya yahe mana su, sai Allah ya gafarta mana. Annabi Nuhu yake ma mutanen shi: ku yi istighfari domin Allah mai gafara ne. In kuka yawaita istighfari, alkhairin da za ku samu, amfanin da za ku samu, ribar da za ku samu tana da yawa. Yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai sanya sama ta sabkar muku da ruwa, ruwa masu yawa kuma ruwa masu albarka. A samu hadari, a samu ruwan sama, damana ta yi kyau, a samu abinci mai yawa, a samu abinci mai albarka. Ba ruwan da za su rusa muku gidaje ba, ba ruwan da za su lalata muku gonaki ba, ba ruwan da za su kashe muku dabbobi, a'a, ruwan sama masu albarka, ruwan sama masu amfani. Bayan Allah ya kawo ruwan sama, ruwan sama sun yi albarka kuma, wa yumdidkum bi amwalin, kuma Allah zai arzurta ku, ya ba ku arziki, ya ba ku dukiya, ya ba ku kuɗi. Kuɗi, in ka yawaita istighfari, Allah zai baka kuɗi, kuɗi kuma masu albarka. Kai ɗan kasuwa ne, kana son Allah ya kawo ciniki, Allah ya kawo kasuwa, Allah ya baka kuɗi, rinka istighfari, ka rinka istighfari. Allah zai arzurta ka da dukiya, Allah zai baka kuɗi da yawa. Wa banina, kuma Allah ya arzurta ku da aihuwa, ya baku ɗiya, yara masu albarka, ɗiyan da za su amfanin ku. Ɗiya mazan da matan duka gaba ɗaya Allah zai arzurta ku masu albarka, kuma Allah zai baku. Kai da kake neman aihuwa, ke wadda kike neman aihuwa, ku yawaita istighfari. Allah yake in aka yawaita istighfari kuma yana ba mutane aihuwa. Wa yaj'al lakum jannatin, kuma in kun yawaita istighfari Allah zai sanya muku lambuna, gonaki, a rinka samu ɗiyan itace, ɗiyan abinci masu daɗi, mangoro, ayaba, lemu, kankana, duma, ɗiyan abinci masu daɗi duka gaba ɗaya, inab, raisin, duka gaba ɗaya za ku samu su. Kuma Allah zai sanya muku ruwa wanda suke ruwa masu yawa.